لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 19 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 16 ga watan biyar shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kasa na 120 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Idan ba manta ma, ana jin mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadisi makaranta Albani ce da asasa don da awarsa. Allah ida nufi, Allah sa mu kare lafiya mu kuma. In ba manta ba, shi dai wani littafi mukan faɗakar lokaci ba lokaci ba, ana karatu ne na sharhi da bayanai masu yawa ba, ba na baƙin baka, wato fassarar baƙaƙen ake da ɗan abin da ba a rasa ba na wasu daga cikin ma'anonin wannan littafi. Sakamakon buƙata da ta kama aka sa shi wannan a karatuka da suka gabata can baya an yi bayanai ɗin. Yau muna cikin za mu ta babu wajuba ɗatulatul amri fi gairi ma'asiya. Mun kan hadisi na farko a cikin wannan babi da na biyu ko za mu tashi hadisi na kunne cewa an Anasin radiyallahu anhu ko eh to wa fi riwayatin, a wancan hadisi na gaba dai ya ce wa man mata huwa mufariqu lil jama'a, duk mutumin da ya mutu ya riga kuma ya bar jama'a, fa innahu yamutu mitatan jahiliya, wannan mutumi zai mutu a irin ta jahiliya. Sai ce almitatu bi kasr mim, mitatu za a sa ba maitatu ba, mitatu. Ma'ana duk mutumin da ya bar al'umma musulmi ya ɗauki tawa ya zama ba khawarije, ya fanɗare ya ware daban, alhalin ga jama'a, ana samun jama'a ne idan suna da imam. Yanzu wa imam na musulmi a duniya ba shi, kun fahimta? Ba shi, ana ba wanda zai ce shine imam na musulmi, kuma in ya ce shine ina yake zuwa aikace aikace mai ke na imamancin? Domin daga cikin imam dole tsaye da haddi, dole zai kafa kotuna, dole zai kaza, zai je jihadi, akalla suka ce shi ɗaya a shekara da sauransu. Ina wani imam kenan yanzu? Ina fatan fahimta. To da ya zama akwai imam ɗin, sai zama mutum ya fanɗare wannan imam da ake da shi ya ware, to wannan shine faraqal jama'a. To wannan idan ya mutu, ya mutuwa ta jahiliya. Amma lokacin da zai ta samba imamun, ba wani imam, wannan baka ɗauki ba wani hukunci akan mutum har sai lokacin da Allah ya sauƙaƙa aka samu wannan imam ɗin. Malai cewa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, daga Anas Allah ƙara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce isma'u wa ati'u, ku ji ku bi, ku ji ku biyayya. Wa inistum'ila alaikum abdun habashiyyun, ko da an ɗora baƙin bawa ne a kanku, ustu'mila ai odi a'malul hukuma, an ba shi aikin hukuma a kanku. Kun fahimta? Abin da sa Balarabe yana kyamar baƙin fata, yana kaskasi gare shi bawa, balan baƙin fata ma a ce bawa.
To dan an maka, annabi yana maka ƙarfin da'ar da ake so kai, sai aka ce ko da baki ne ba waye waye gari kuma shine shugabanka, shine gwamna, shine ciyaman, shine kaza, annabi ce ku ji ku bi. Kai ko da ya zama shine a bisa kaddara wa Allah, sai Allah ya kaddara khalifa na gaba ɗaya zama bakin bawa ne, dole isma'u wati'u. Sai ya ce ka anna ra'asahu zabibatun, in ka kalli kanshi ma kai ka ce wato 'ya'yan busassun inabi ne. Kun fahimta? Saboda mene? Duk ƙunƙunewan gashi ɗin. Rawahul Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa ya dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, alaikumus sam'u wa ta'a, ji da biyayya dole ne akan ku. Fi usrika, alaika kenan ko, alaika sam'u wa ta'a, ji da da'a wajibi ne a kanka. Fi usrika wa yusrika, a halin tsananinka da hali na sauƙinka. Kana da wadata, ba ka da wadata, dole ka ji kai biyayya. Sai ce wa man shaɗika wa makarhika, hakan lokacin da kake cikin nishaɗi da kuma lokacin da baka cikin nishaɗi ɗin, lalle za ka ji kai biyayya. Annabi ce wa atharatin alaika, ko da an nuna maka son kai ma, lalle ba zai sa ka fito kai tawaye ga gwamnatin musulunci ba. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Lalle sai ka ji ka bi usrika wa yusrika, dole halaki wajibi ne kai biyayya. Rawahu Muslim, sun rawaito wannan hadisi din. Wa ana Abdullah bin Amr radiyallahu anhu ma qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi safarin فنزلنا منزلا فمنا من يصلح خباءه ومنا من ينتضل ومنا من هو في جشره. Malai ce daga Abdullah dan Amr dan As, Allah kara masa da ya ce, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fi safarin, a wata tafiya. Fa nazalna manzilan, sai muka yada zango. Na san nazala shine kana kan sama kayo ƙasa, kun fahimta ko? To tun da galiban tafiyan nasu akan raƙuma ne da dawaki da kaza, sai suka kace su nazalna. To inda aka sauka ɗin kuma ya sunan shi manzil, masauki. Kun fahimta? To idan za ka bahaushe fassara sai ka ce sai muka yada zango. To asalin tufkar bahaushe ya fahimci Hausa da kake nufi. To amma yanzu gaskiya da yawa Hausa, yara Hausa ba su magani mai an yada zango ko? Mala Ali na ka dariya ko ka san an yada zango? Ka san zango din? Ka san yadda zango din? Baka san zango ba ma fa ko? To ka gani? Allah samu dace. To ma'anar shi shine an yanzu ka gane ma'ana abun an yada zango. An tabka mace nazala manzilan kenan. Ana tafiya inda aka zauna aka sauka aka dan huta aka yi wasu abubuwa ana shirin shi zaka ke a ce Zangon Kataf, zangon kaza, zangon kaza, zangon akara, zangon shanu, zangon aya, zangon ma'ana matafiya idan suka yada zango in ya zama wajen an saba kuma lokacin sai juyi sai zama mene, sai zama gari, sai ka cewa zangon aya inda ake sai da aya, Zangon Kataf inda ake sayar da kataf, ko misali haka. Wannan kuma Hausa literature ce ko? To Allah samu dace. Yawwa, fa nazalna manzilan, sai muka yada wani zango, fa minna man yuslihu khiba'ahu, cikin mu akwai wanda sun tafi suna gyara, ko kuma akwai wanda ya tafi yana gyaran khiba'a. Me khiba'a? Shine tantin sa. Kun gane? Shine tanti wanda aka yi da fata ko da sufi ko da mene, inda zaka dan shige dai ka huta ka dan bacci. Wa minna man yantadil, cikin mu akwai wanda ke training, shi kuma training mene? Ba da annadul shine kibau, yana ƙara ƙwarewa da harbi da kibiya. Wa minna man huwa fi jasharihi, cikin mu kuma akwai wanda ya tafi wajen dabbobinsa yana kiwata su. Idh nada munadi rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, san dan shelan manzon Allah sallallahu alaihi yi shela, shine shela. Ita wannan kalmar ta kusa ta bace a Hausa. Ka san shela mala Ayuba? Me shela?
Shi ne mutum ya tashi kiran 'yan uwansa wanda ba sa kusa ihu haka duk wanda ke kusa.
To ai ba haka ne shela ba ko?
Shine sarki ya aika da saƙo. Shine sai ka ga wani ya tsaya yana cewa he jama'a, sarki ya aiko ni, ya ce kowa daga rana kaza ya ɗaure akuyarsa, in aka kama akwai a gonar mutane za ta ba da kaza da kaza kaza. Ina fatan fahimta. To amma ka kusa ci fa, don dole za a baka maki mal Ayuba. Sosai kuwa, shi ba fulatani kuma a kudu aka gani ya yi ƙoƙari. To fa nazal sai da ce fa izna da munadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai dan shela manzan Allah yayi shela cewa as-salatu jami'a, jama'a haɗu. As-salatin zo nan ba sallah da ka sani ba, asali as-salatu sallah da ka sani, jami'a kuma mai gamewa. To amma wannan kalma as-salatu jami'a ta zama ta kalma ce kamar ta sanar da taro na musulmi. Akwai ma'ana, akwai wani muhimmin al'amari a taro. Kaga shi sai ce fajita ma'ana kinin kiran na a tarin, to sai muka taru din ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai annabi ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Yace innahu, yadda lamarin yake, lam yakun nabiyyun qabli, ba wani annabi da ya taba kasancewa kafin ni, illa kana haqqan alaihi, face ya zama haƙƙi ne akan shi, an yadulla ummatahu, ya nuna wa al'ummarsa, ala khairi ma ya'lamuhu lahum, a bisa mafi alkhairin abin da ya sani. Ba wani annabi ce sai haƙƙi ne akan shi al'ummarsa mene ya nuna masu mene mafi alkhairin abin da ya sani cewa su aikata shi. Wa yundirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, kuma haƙƙi ne kan wani annabin ya masa wa al'ummarsa gargaɗin mafi sharrin abin da ya sani a gare su. Wa inna ummatakum hadhihi wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Amma wannan al'umma taku ta musulunci an sanya zaman lafiyanta ne kaɗai a farkonta. Shine ju'ila afiyatuha fi awwali, an sanya zaman lafiyanta ne kawai a farkonta. Tun da sabai suka mori zaman lafiya tare da manzan Allah da kaza kaza, tun da rikici ya barke haka nan ake kwana, nan in ya barke can ya yage can, haka dai ake tafama da wannan abin. Annabi ya ce sai yusibu akhiraha bala'un, bala'i zai shafi ƙarshen wannan al'umma din, wa umurun, da wasu al'amura, tunkirunaha, wanda ku kyamace su, za ku ji ba daɗi akan wa'annan al'amura ɗin. Za ga sun saba addini, sun saba shari'a, ba da kuka iya. Ina fatan fahimta. Shi ne abin da muke gani a yanzu. Ɗazun nan nake kallo ba magariba, wai Donald Trump ya je ziyara ƙasar Larabawa, yankin Laraba. Allah wadda naka ya lalace. Me zo yi? Me zo yi yankin Larabawa? Tsinanne da yake kashe yan uwan musulmi a ƙasar Falastini, ya hana su ruwa, sun yi azumi sun ƙare cikin bala'i, ba ruwa, jere ana kashewa da bababan ƙasar shi da umarninsa. Me zo yi wajenmu? Me zo yi? Ba mu da buƙatar shi. Abin da ke tsakaninmu kawai yaƙi ne tsakaninmu da su kawai, shi kenan. Amma ya zo yana laba su kuma za su ɗebi kuɗi ya masu daɗin baki su ƙara mai tiriliyan kaza, ya je ƙara ƙera wasu makaman da aka kashe 'yan uwanmu da su, a zuwa cigaba da kashewa, kuma a zuwa biyu ku a kashe. Wani irin duhun kai ne wannan? Wani duhun kai ne wannan abin? Wace al'umma ce muke ciki haka kenan? Akan ɗan yatsan musulmi ƙwara ɗaya ana iya tashin da mutum dubu kaza su je su yaƙi ɗan yatsan musulmi ƙwara ɗaya. Mu'tasim ba shi ya ji ba. Wani mutum yana tafiya ko ta mata na tafiya, sai ya ji wani a garin arna ne, sai ya ji wata mata tana cewa wa Mu'tasima, tana wayyo Mu'tasim, gani gani talakakka musulma, kafirai sun kama sun ɗaure ni. Wannan mutum ya zo samu Mu'tasim a Bagadaza, cewa Bagadaza na wuce gida kaza a gari kaza, garin abokan gaba mu, na ji wata tana iyo tana wa Mu'tasima. Baya wajen take kuka take wannan maganar, labari ya ji, ya ce mata labbaiki ya ukhta, an amsa maki ya uwa. Nan da ne shirya yaƙi, aka ce ka zauna, ce wallahi ba zai zauna da shi, zai ya kwato wannan matan musulma.
Wannan shine halin salafuna. Ku duba da halin mu yake ciki kuma yanzu. Allah shi kyauta. Wa umurun tankirunaha, za ku ga abubuwa za ku kyamata, za ku inkarin su. To abin da ya fi wannan abu wani ƙona rai kuma yau din shi ma na gani, wai sai ga shi a Qatar, wai an toshe yana tafiya takama, an ɗebi mata musulmi da gashi sa baya, sun yi layi suna barza mai gashi, wasu suna mai rawa da gashi abin nan. Mace musulma, wani wulakanci ko kuma ku gani ba ne?
Wannan har jirgi
Babu damuwa ne ko a katan ku nan?
Har jirgi suka ba shi a
Ka rabu da maganar jirgi, jirgin banza jiro, ana maka maganar damuwa ta addini da muru'a. Jirgi a duniya ce, kuɗi ne kawai wannan abun. A ce mace musulmi wadda kafira musulma bai halatta ta kalli gashi ma ya musulma ba, a ce a tara 'yan mata su layi hagu da dama, arne wai an zo ana mai barka da zuwa da gashin mata musulmai da tsiraicin mata musulmai. Wannan kuma su ne su wannan sarakuna kuma su ne shugabannin musulmai. Ba yadda ka iya. In an ce a inkari sai ce as-sam'u wa ta'a, sai dai a yi shiru, saboda shi da kiki ne shi ma. An ba da kinci me za a wannan? To za ku ga al'amura ga sunan kala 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 kala, haka za ku ta gani. Wa umurun tunkiruna, za ku ta ganin abubuwa marasa kyau, za ku ta ganin su marasa kyau, har wani lokacin ma sai kun zo kun saba da su, sai gaba ma damuwa dan an yi kaza ma menene. Na fata mun fahimci wannan abu. Ba mu da buƙatar Donald Trump a cikin ƙasashen musulmi, ya bar ƙasar. Ba za mu sa ko naira kuɗin ma da ke wajen ka dawo mana da su, su riɓe mu talauce dai sai mu ba kuɗi kai kasuwanci. Yana ƙwarin fara tsakanin shi da Rasha da China da India da Korea ta Arewa, shine zai zo mu ba shi kuɗi ya ci gaba da faɗa da su, mu rayar da tattalin arziki shi ma zai faɗi. Sai ka rasa ma me ake yi ne. Maganar dai nukiliya ne shikenan, ba za mu nemi izinin kowa ba, mun fita daga yarjejeniya kawai shikenan. Yarjejeniya ce aka yi ba za mu kera nukiliya ba, to ku kuna ta kerawa, kuma Isra'il ta kera ba ku mata komai ba, to ma mun fita shikenan kawai, mun fita ba mu ciki, mu ma za mu kera. Kuma kan mu ga wani mai jan kunne a waje kaza da waje kaza, kaf duk mu kore su. Allah shi kyauta. Hadihi hayatuna. Allah sa mu dace. Annabi yake cewa sai sibu akhiraha bala'un wa umurun tunkiruna. Lallai ƙarshen wani al'umma bala'i zai same ta da wasu miyagun al'amura da za ku ringa inkarin su. Wata jiwo fitanun, wasu fitintunin kuma za su zo. Yuraffiqu, haka za ku zo yuraqqiqu ko yuraqqiqu ba'daha ba'dan, sashin fitinar yana mai da sashin ta ƴar ƙarama. Idan wannan fitinar to ana ganta babba ce, wadda ta biyo ba sai ka ce ka ashe ta je ma mai sauƙi ce. Annabi ya ce wata jiwo fitan, sannan fitin za su zo. Fa yaqulu almu'minu, sai mu'mini ka je yana cewa hadhihi muhlakati, wannan dai ita ce ƙarshen rayuwata. Al-muhlakati shine ai hadhihi mauti, kun fahimta? Wani ce mutuwata. Thumma tankashifu, ana nan kaya kaya sai a ga wannan fitinar ta kwarame. Wata ji'ul fitana fa yaqulu, ana nan wata fitina sai mumini mutum ke ce maka hadhihi hiya, wannan ita ce ta ƙarshen rayuwata. Haka za a ce sai lokacin da Allah ya fitin za a ta gani yaƙe yaƙe kashe kashe ga sana. Faman ahabba an yuzahzaha anin nar, duk wanda ya so a nesa da shi daga wuta, wa yudkhalal jannata, a shigar da shi aljanna, falta'tihi maniyatuhu, to mutuwarsa shi ita ce maniyya, mutuwarsa ta zo masa, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah da ranar alkiyama, ya tabbatar duk rikicin da za a yi, amma iman shi na nan a zaune daram dam, ba sauƙi, ba sauƙi, ciwon ba ma guje. Imani kan ba compromise a cikinsa. Sai annabi ya ce wal ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, Kuma ya zo wa mutane da irin yadda da abin da yake so a zo masa shi ma. Kana so mutane su kyautata maka, to kai ma ka zo masa kyautatawa. Kana so a maka gaskiya, kai ma ka yi mu gaskiya. Kana son kaza, to ka zo da irin wannan ɗabi'un su ma. Malam sai ya ce wa man baya, annabi ya ce wa man baya a imaman, duk wanda ya wani imam mubaya'a, ma'ana shugaba na musulunci, annabi ya ce fa'atahu safaqata yadihi, ya bashi tafin hannunsa ya ɗora kenan, wa thamarata qalbihi, ya bashi kuma wato zuciyarsa, thamarata qalbi asalin zuciyar tashi, falyuti'hu in istata'a, ya wannan imam ɗin da'a matuƙar ya samu dama. Fa in ja akharun yunazi'uhu, idan aka samu wani ƙarshe ya zo yana ja in ja da wancan imam ɗin, bayan kun yi mubaya'a ga imam na farko, kun ba shi zuciya ku cewa as-sam'u wa ta'a, sai wani zo na cewa bai da ba, sai dai ya sauka shi ma shi ya hau. Ina fatan fahimta. Ko kuma zo na so tun kuɗe shi ko da ba shi ya hau ba, fadribu unuqal akhar, to ku da kiwon ɗayan, ma'ana ku kashe ɗayan da ya zo yana mujija kan wancan ɗin. Wannan na maka haɗin kan shugabanci in an samu na musulunci, ba a so wani abu ya ɓarke a cikinsa. Amma saboda wauta, na taɓa jin wani malami a Najeriya, wai lokacin da aka zaɓa Umar Musa da Buhari, da Umar Musa aka Umar Buhari ci zaɓe, aka murɗe zaɓen, so Obasanjo aka ba Umar Musa. Wani malami saboda sharɓagiya, ba wani ba ne, Dr. Ahmad Gumi ɗin ne, wai abin da ya kamata shine a kashe Buhari, sai ja wannan hadisin. Saboda shiririta da lalacewar malinta, wai ɗauko na hadisi, wai annabi ya ce idan an yi mubaya'a ga wani, to aka waye wa aka mubaya'ar? Na'am, wa aka mubaya? Umar Musa aka mubaya? Ina ba ta fahimta. To asali ba shi aka ba shi aka zaɓa, wanda aka zaɓa, ko ba haka ba? Wai shi a wajen ya kamata. To wannan nan kuma sai gashi kuma mene ya zo shi ba harin an zo ana baya kuma an mai ana mai irin wani abu, amma bai ce a kashe sauran ba. To kaga shirƙagiya a ana magana a tsari irin na musulunci, sai muka ɗauki Malam Ayuba muka ce shine imam namu, haɗin kanmu ya haɗa a kansa, ko kuma ya ƙwata zama shine imam namu, mun haɗa kansa da gwamnatoci da 'yan sanda da sojoji da duk wasu parastatal shi ke gudanar da su. Yau wani kawai sai ya zo ce a ai Ayuba nan ya sauka, ya ci kuɗi, ya yi kaza, bai kaza ba, bai adalci, bai kaza, bai kaza kaza. To wannan kam idan ya zo ɗin aka kamo shi, idan har aga akwai haɗin, to sai a yanke wuyan shi kawai, shi kenan, a je haddin shi kenan, shi kuma ya tafi lahira, saboda ka arba kan al'ummar musulmi. Amma demokuraɗiyya take ita tsarin wannan tsarin musulunci kenan, amma tsarin demokuraɗiyya kuma wanda shi ne ke gazgatuwa a ƙasar, to su hasali ma abin da ake so kenan wani ja in ja. Wa qawlu yake cewa in tadilu ayu sabiqu birrami bin nabli wan nushab. Ayu sabiqu yana musabaqa, ana rigirge, ana an faci musabaqa da suke nufi ko competition, birrami ta hanyar harbi, bin nabli kibiyoyi, wan nashab da duk sunan da na kibiyoyi din, kibau, ana kwarewa, wato ana practicing na a kware. Don wannan daga cikin tsarin addinin musulunci kenan, ka koyi kwarewa, ka goge da harbi. A wancan lokacin kibiya ita ce abu mafi zuwa nesa a wajen yaƙi, kibiya. A lokacin manzon Allah ma ko da manjanik ba a sani ba a yankin Larabawa. To amma abin da ake shine ka kware da harbi, wanda maƙinka da gani za ka yi harbinsa, kuma gwanin abu ne da shari'a ta so sosai, har annabi ya tsaurara cewa ma za mu kanta nan gaba ma cewa duk wanda ya iya bari ya manta kuma ya yi laifi a musulunci. To yanzu ka ga ba maganar harbi ake, maganar mene? Na'am, ka koyi harbi da kibiya, da harbi da wa take da suna gwafa, sannan ka koya kuma da bindiga, ka iya harbawa yanda in ta kace me aka jefo maka za ka murgina ka ɗauka kai ma ka harba. Ina fatan fahimta. Amma a jiwo maka ka ɗauka ka rasa yadda za ka yi da ita ma, ita ga nauyi ba za ka ɗauka ka buga ba. Ina fatan fahimci wannan abun.
So wannan yana ga cin tsarin da ya kamata musulmi su kula da shi. Yawwa, shine muka wani ƙasar na gasu Malam Jani sun ɗauko suna yadawa cewa ya bai yara su train. Na'am, yana ga cin abin da hujjojin shine a bari mutane su zama a ƙauya. Annabi ya ce al-mu'min qawi, mu'min da yake da ƙarfi a imaninsa, yake da ƙarfi a jikinsa, khairu min al-mu'min da'if. Musulunci ne wannan, ya fi mu'min da yake mai lakwa-lakwa. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Sai malam ciwal jashar bi fatal jimi wa shin mu'jama wa birra'i wa hiya dawabu allati tar'a. Yace su ne dabbobi da suke kiwo, wa tabitu makanaha, su kwana kuma a garken su. Wa qawl da yake cewa yurafiqu ba'd yuraqiqu ba'd ba'da ay yusayyiru ba'daha raqiqat. Wata fitin ta zo ta mai da wata karama, ai khafifan li'idmi ma ba'dahu, ko fiki fiki saboda wato girman wanda zo bayan wannan masifa din. Fathani yuraqiqu al-awwal, ta biyun za ta ringa mai da karamar ta farkon mai sauƙi. Wakila su ma'ana suka ce ma'anar shi yashawwiqu ba'daha ila ba'din, wata fitina tana sa shauki ga wata fitina din. In an fara wannan sai ka ji wani shauƙan wadda ta fita ma, bi tahsiniha wa taswiliha, ta hanya a kyautata maka cewa ai wacce din ta ce mafita da kuma daidaita lamarin. Ina fata kun fahimta. Yanzu ku duba inda ake jirgi ne muka gani ya kawo 'yan Boko Haram ne ko 'yan suwaye makamai a sama. Dan Allah, dan Allah, ya ku dangi Fulani, aka ɗauko makamai aka kawo muku. Dan Allah, me yasa ba a kawo muku shanunku da aka sani kuna kiwo ba, ku ci gaba da kiwo? Me yasa ba a muku burtali ba, a yi muku labubbuka ku ci gaba da abin da kuka saba? Me yasa ake ba ku bindiga, a kawo mai jan kunne, a kawo muku magunguna daga sama, a kawo ƙwaya, a ce ai an zalunce ku, muna tare da ku, ku ƙwato haƙƙinku? Me haƙƙin kuɗin? Shine ku zubar da jinin musulmi? Shine ku kawo musulmi kuna cin shi kamar dabba? Wannan shine haƙƙin na Fulani? Wannan shine fullanci, fulako kenan? Wannan shine darajar Bafulatani? Riƙe bindiga ya zalunci kanshi, ya zalunci waɗansu? Me yasa wance yake ku ce ba kwai mana za su taimake ku? Ku ce ilimi kuke so. Ya ku Hilani, ku ce ilimi kuke so, a gina ku makarantu tun daga nursery har sadaka a dajin nan, a kawo muku malamai. Ku ba kwa son bindigar, za su kawo muku? Ba kwa son ƙwaya, za su kawo muku? Ko kuma su kawo 'ya'yansu zo ku a ci gaba da yi, in za a je operation su shige gaba. Ina fatan fahimta. Amma kullum sai a ce maka ai wani ma mistake yayi, da ya bi wata hanya kaza bai kaza kaza ba, da yayi kaza shikenan, sai ka ga cewa eh shikenan. Shine taswil, ana nuna maka ga daidai din abun, ga roman da ke cikin wannan abun. Allah da shi kyauta. Wa alaikum salam.
Wannan jirgin da suka nuna kwanan nan, wannan jirgin da suka nuna kwanan nan, helicopter nan na wajen na Lokoja ne, na Kogi State ne.
Na'am. Na Kogi State ne ko?
Eh, na Kogi State ne. Akwai wannan, akwai ka san yanzu a Kogi State ɗin ma akwai Ba 'yan Boko Haram ba ne, bandit ne suka je suka yi daba wanda aka watsa daga nan wajen Zamfara da sauransu.
Yan Boko Haram. Eh, wanda aka kora ga Zamfara sai ka je suka kaka ɗauka.
Eh, to da suka koma sun rinka kama mutane ne suna ɓoyewa a cikin wannan dajin, suna kashe Fulani. Akwai ma wani ɗan uwanmu wanda suka ɗauka kwanaki baya, shi har yanzu ba su sako shi ba. To shine a wayannan arɗa na Fulani da suka ga abun ba zai yiwu ba, sai suka je suka yi magana da gwamna, suka ce ma ga abin da suka so, amma su za su ba ma yaran su wannan command akan za su shiga daji, amma abin da suka so da gwamna ya ba su sojoji da 'yan sanda kaɗan wanda za su je da su, a tabbata cewa suna da wannan hannu daga gwamnati. To su ne a nan wayannan da waɗanda suka je suka wanta suka je suka iske wayancan ɗin, suka kashe wasu a cikinsu, su ma sai aka kashe su, aka kashe wayansu. To daga aka kashe shi ne suka kira gwamna suka gaya mai, suka ce mai hanya babu kyau, mota ba zai zo ba. Shi ne turo wannan jirgin ta zo ta ɗauki wayanda ba su da lafiya, wanda aka ji ma ciwo, da wayanda aka kama kwanaki baya, ta mai da su a cikin gari.
Na ka samu mesos ɗinka
Gashi nan sun turo shi ɗazu a cikin group ɗin akan.
a gurin Fulani. To mu je wannan aje wannan sauran jiragen saman da helicopter ake samu in ba a wannan ba fa.
To wannan shine ban sani ba, amma wannan shine na samu wannan akan shi.
To shi ne wannan ka samu wannan, akwai nan Birnin Gwari, akwai wurare daban-daban da ake samu wannan. Mashahuri magana ce, ga sunan kala-kala.
Baka jin Turji ya ce su ma suna da masu kawo masu suna.
Na ga wani wanda aka kai ma Turji kwanaki ba shi da wani.
To guda nawa? Ba ga Turji ya zauna lafiya ta Turji, amma kuma ya zo lafiya abin shi ba. Wannan magana dai cewa ana supply ɗinsu da makamai, ai Turji ya yi wata magana, ya ce saniya na harbin tana haihuwar AK-47 ne. Hasan Fulatani akwai ko gaba tana haihuwar AK-47 ne, saniya tana haihuwar abin nan ammunition ne, tana haihuwar RPG ne. Ya ce to ba ku tambaya ina ake samun wannan abu? Bindigogin ke su wanda sojoji ba su da shi, soja minti 5 buga bindiga ta keke ta makale sai dai ya gudu. Shi kuma wancan kawai fita take yi. Wannan range ɗin shi wuce mita kaza ba ɗaruruwa ka, wannan kuma kilomita. To da ya samu wannan a Najeriya ka kera ƙarya ne, ya kai ta zo jan shi. To Allah kyauta kawai. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah ka mana maganin fitinin nan gaba ɗayan su. Allah ka sa watar zama labari. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. Shine sai malai ce wakilin ka ce ma'ana wakila yushbihu ba'dha ba'da, wasu ka ce sashin fitinan suna kama da sashi, shine ma'anarsa. Za mu ja burki anan sai Allah ka mako na gaba. Daidai Allah ka ba mu ladan kurakura, Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم. Wani abun da ka sani wala.